Yau mun waye gari, 'yan matan da muke da su, irin 'yan matan da muke da su, kya kira hijabi ga kowa. Nan muke zuwa hostels a camp, a hostels. Idan muka je hostels a universities, me muke gani? Haka kuke dawowa ku zo ku zauna, mace a ganta haihuwar uwarta tana wanka tsirara, ta yi wanka tsirara, tana tafiya tsirara, babu tsoron Allah. Ba ta tunanin abin da za ta haifa gobe, ba ta tunanin iyayenta da suka sha wahala. Wallahi wata 'yar iyayenta sun ba ta kuɗin makaranta, ta fito, abincin da za su ci wallahi babu shi. Abincin da za su ci su kai cikinsu, wallahi babu abincin da za su ci su kai cikinsu. Amma haka aka yi karo karo saboda zama cikin matan da ake cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person, saboda ta zama wanda za a yi alfahari da ita. Amma yau kun zo ku irin naku neman ilimin kenan, ka fito in neman ilimi ne zaka fito sai kin tsirara, sai kin gaya wa duniya cewa ke fitsararriya ce tukuna kafin a san cewa ke wata ce. Mu duba mu gani, lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, fita yi da daddare yana ran gadi, fita yi da daddare yana ran gadi, ya zo wani ɗaki, ya zo wani gida, sai ya ji matar tana cewa ‘yarta ta je ta ɗebi ruwa ta zuba a nono ta yi gishu, ta zuba a nono ta yi gishu. ‘Yar ta ce mata, ta ce, "Mama, Sayidina Umar ya hana wannan." Ta ce, "Wani irin Sayidina Umar ya hana wannan? Idan Sayidina Umar ya hana wannan, ai baya nan." Sai ta ce masa, "Idan Sayidina Umar baya nan, ubangijin Sayidina Umar yana nan." Kun taba tunanin wannan? Ke kina ganin saboda iyayenki ba sa ganin ki, iyayenka ba sa ganin ka, shikenan kuɗin da aka tara aka baka sai ka zo kai ta ƙarya da shi a campus? Kuɗin da aka tara aka baka, ka zo kana ka je kai satan kuɗin mutane ka kawo, ka zo ka ce don ka nema wacce. Yau cikin abin da ya ɓata mana al'umma, ya sa muka zama ba masu nagarta ba, menene? Cin haram. Cin haram yana da cin abin da ya ɓata mana al'umma da muke ganin sa babu komai. Wallahi duk wanda ya ci haram, duk wanda aka goya shi da haram, wallahi masifa ce, sakamakon sa jahannama ce. Saboda jinin da fata da ɓargon da ƙarshen duk sun zama gurɓatacce. Wata rana Sayyidina Abubakar ya taɓa zuma lokacin yana Amirul Muminin, yana zaune wata rana, yana da bawa da ya yanta. Bawan nan shi yake fita ya je ya nema masa abinci ya kawo masa. Ko da yaushe zai fita ya je ya nemo abinci ya kawo masa. Yana fita ya je ya nemo. Ranan duk lokacin da ya kawo masa abinci zai tambaye shi wannan abincin da ya kawo masa a ina ya samo, sai ya masa bayani saboda ya san ingantaccen abincin da halaccin abincin kafin ya ci ya kai cikinsa. A ranan sai ya ce masa, yau na ya kawo mishi abinci sai ya ci. Yana cinye abinci sai ya ce, "Yau Amirul Muminin, na kawo maka abinci ka ci, baka tambaye ni a ina na samo su ba." Sai ya ce, "Gaskiya kan na yi kuskure. Ina ne ka samo abinci?" Sai ce da lokacin yayi bokanci ma wasu. Da ya musu bokanci, aikin ya ci amma ba su biya shi ba. Shine sai yanzu suka biya shi da kuɗin bokancin ya ɗauka ya siya wannan abincin da ya kawo mishi ya ci. Sai na Umar da ya sa yatsansa a baki ya dinga kwakulo amai, yana ta amai sai da idansa ya zama jajazur. Sabai suka ce masa, "Ya Amirul Muminin, ai wannan ya riga ya fita." Shi wallahi idan ƙarshen zai fito ya zama ƙarshen ransa, gwara ya cire haram daga cikinsa da ya ci haram ya tafi lahira da shi. Yanzu 'ya'yanmu wanne ne muke yi a nan? Yau an zo an ce ga kunan gwanin sha'awa da hulan ku maza da nutsuwar ku, duk wanda ya gan ku da ikon Allah nutsatsu. A zaton da muke muku na alkhairi. Wayannan duk wanda aka su mata ne, matan aure na mutunci, wanda in aka ce Malama Juwairiya nemo mana matan aure, zaka nuna ɗaya a nan. Amma Allah ya sa karin yi kuskure. Allah Ubangiji ya sa kan yi kuskure. Muna gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya shine suke da kishin ƙasa da kishin addini. Nagartaccen matashi ko matashiya su suke da kishin ƙasa da kishin addini. Mun san lokacin idan kina ana university, ana student union, a samu student president, a samu waye waye, ana lokacin za ka gansu da gaskiya, ana ta kwama cala, ana ta. Yau kawai ana nan yan siyasa da ku ake yi. Da mun sani idan aka samu student, wallahi ba wanda ya isa ya yaudare su, ba mai yaudaran su, saboda za su tsaya da gaskiya, su tsaya da ba su da ko sisi, amma suna da amana, suna da gaskiya, sun san me ya kawo su makaranta. Ba sa so su ba wa addinin su kunya, ba sa so su ba wa iyayen su kunya, ba sa so su ba wa ƴaƴan da za su haifa kunya. Amma yanzu duk an sa shi a baya.
Me yasa ba za mu koma halayyarmu na da ba? Me yasa ba za mu koma halayyarmu na nagarta ba? Me yasa ba za mu bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Mu tsaya da kafa mu, mu san me muka zo yi a duniya, mu san cewa Allah zai tsaye da mu, zai tambaye mu, mu san cewa kwanciyar kabarin nan mu kadai za mu yi sa. Mu duba, wallahi ko da za a yi ceto ranar gobe kiyama, za a yi ceto ranar gobe kiyama ko, to ba a ceto a kabari. Duk wanda bai dan maran kwanciya a kabari ba, wallahi masifa ce. Za a ba a ceto a kabari. Idan shekara miliyan ya rage mana a tashin duniya, azaban da za a ci a kabarin da na wannan miliyan kafin a yi ceto, wallahi sai an sha shi. Mala'iku ko ba su da sani, ba su da sabo, ba navy ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba sojoji ba ne, babu ruwansu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Kawai babu ruwansu. Wannan ranan ba za mu ji tsoron wannan ranan ba, ba za mu ji tsoron wannan ranan ba. Tsakani da Allah, ashe dukkan wannan abin da muke, ba za mu sani cewa Allah ya mana gata. Duk wayewan gari, idan za mu wayi gari, ba mu tuna ni'iman da Allah ya yi mana na lafiya. Akwai abubuwan da duk kuɗin mutum wallahi bai isa ya siye shi ba. Duk kuɗinka, duk iliminka, duk wayenka, duk turancinka, duk larabcinka, wallahi baka isa ba. Duk familin ku, duk sarauta, babu wanda ya isa ya siya. Sai ku tambaye ni wane ne wai sai siya rai? A gaya mana wanda yake da kuɗin siyan rai yau. A gaya mana wanda yake da kuɗin siyan haihuwa. Ko wannan a surrogacy da ake yi, IVF da ake yi, idan Allah bai yarda ba, wallahi ba yi ba.